Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Wallahi ina ga ina da matsala kan app ɗina, ko kuma ina ga matsala daga kan bankin mu ne.
Timina, mun saba gwagwarmaya da mutane irin ku a wajen nan fa. Ka gane, in baka da kuɗin nan, su a cikin matan da ka zo da su ka sa wata tabiya.
Mata ne ba.
A to, mata aljanu ne su.
To yanzu ni na maka da wanda za ka gani ba zai iya biyan ɗan wannan kuɗin ba.
To ga zahiri.
Ku tashi mu je ya same mu a mota.
Wallahi ba inda za ku je sai kun biya kuɗin nan.
Ba ga wanda zai biya na a gaban ka ba?
Kwanda tun murku ne wanda zai biya mu kuɗin mu.
Kakkare na mana mana. Har sai mun nemo wanda zai biya.
Ai ba sai ma sun nema ba, faɗi a Kano.
Ha. Kuɗi sun shiga, yallaɓai.
Abokina, da Allah ya aka yi haka?
Ka san yawancin lokuta ana samun wannan issues din ne daga data. Ni kaina da ina fuskantar irin wannan kalubalen kafin aka gabatar da ni zuwa ga Zara Soft Data. Shikenan na wuce gurin.
Ai ko yanzu sauke Zara Soft Data na mai maka da kuɗinka. Kun ga data za ta zuba min da mutunci?
Wani lokacin matsalar ba daga bankuna take ba. Shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar Zara Soft Data. Bayan data mai karko, kuna iya biyan kowane irin bill a cikin app ɗinmu, kamar biyan kuɗin wuta, siyan katin waya, rijista wa WAEC, JAMB da NECO, da kuma TV subscription.
Zara Soft Data, lamba ɗaya a duk faɗin Najeriya wajen samun data mai sauƙi.
Za ku iya siyan 1 gig na datar MTN, Glo da kuma Airtel a ƙasa da ₦300. Sannan da zarar ka sa kuɗi akan Zara Soft, nan take zai shiga.
Sannan masu saida data, kuna iya saran data a Zara Soft sannan ku saida wa customers ɗin.
Momi ce. Assalamu alaikum, Momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da local kayan kicin, tsakani da Allah?
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahus Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahus Kitchen?
Alrahus Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai, Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahus Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
Shirin Wani Dare satin da ya gabata.
Yayi Haidar, ya na ganka a ƙasa ne? Yayi Haidar, me ya same ka ne? Ko baka da lafiya ne?
Kai, ka ƙyale ni na yi bacci na.
Ka tashi mu sallah, safiya fa ta yi.
Ba zan yi ba. Ina kwale-kwale.
Yayi Haidar. Yayi Haidar.
Ga ƙaton kifi.
Wannan karin tsarin da kuka yi, na ji labarin kun samu alheri. Masha Allah, na yi farin ciki. Ce to ai gwanda in maka magana ka rage bashin da nake baka.
Wai nawa ne kake bina ne kamar da Allah?
Ban gane nawa nake binka ba. Ka ma manta nawa nake binka? Lalle kasuwa ta yi maka daɗi. Har ma manta kake da kuɗin da nake binka, Shamsu.
Ina jin miliyan 50 ne ko?
To da ka sani ka tambaye ni?
Zan biya ka, za a biya ka kuɗin ka da Allah. Ah, me ya ciki?
Amma ka bani mamaki, Shamsu. Wallahi ban taɓa tsammanin haka da gare ka ba.
Ahmad, kai ne ka bani mamaki. Wallahi ban yi tsammanin haka daga gare ka ba. Shine maganan gaskiya.
Ni kuma taimakonka da na yi har ka samu jari ne, Allah yawa dukiyar taka albarka, shine laifin da nema ko me?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, madam.
Ban taɓa tsammanin zaka takura ni akan wannan kuɗin da bai taka kara karya ba. Nawa ne kuɗin nan? Na zaci na fi ƙarfin wannan kuɗin a gurinka wallahi.
Eh, da gaske ne Shamsu, ka fi ƙarfin wannan kuɗin a gurina. Amma kada ka manta cewar ba wai na baka kyauta ba ne, bashi na baka. Kuma dole sai ka biya ni wallahi.
Zan biya ka mana. Aban ce da ma ka bar min kuɗin bai. Zan biya ka. Amma ka takura min. Ka takura ni wallahi. Wallahi ka takura ni akan kuɗin nan.
Shamsu, wai me ke faruwa ne haka?
Abun ne da mamaki. Tsakanina da Ahmad yi wani matsa min akan miliyan 50. Nawa miliyan 50 take a gurin shi? Bari ɓoye maka ba. Ni na so ma tunanin hassada kake mun. Saboda ina ga baka yi tunanin cewa kasuwanci na zai bunƙasa har haka ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shamsu, Ahmad ɗin ne zai maka bakin ciki? Anya kana cikin hayyacinka kuwa?
A to, ke ma dai kya faɗa, Hajiya. Ni ma akwai abin da nake zargi, akwai wani abu a cikin kansa, dan ba a cikin hankalin kake ba, Shamsu.
Ka takura min, ka matsa min. Babu kuɗin wani baƙo na ci ba fa, kuɗin ka ne ba. Yanzu daraja ta da kima ta bai ci a ce ka bar min kuɗin ba ka ɗauke kai a kai.
Shamsu, ba zan yafe maka ba, ba zan bin baka ba. Kai wallahi na rantse ma da Allah sai ka bani kuɗi na. Ai ba baka da kuɗin nan ba ne, kana da shi. Inda ba kama da kuɗin nan ne ba laifi a ce na yafe maka, ko ka mutu na yafe maka. Wallahi sai ka biya ni kuɗi. Tunda kai baka san mutunci ba kuma ka bani mamaki. Ban taɓa tsammanin haka daga gare ka ba. Me yake damun ka ne, Shamsu?
Dan Allah dan Annabi dukan ku dan Allah ku yi haƙuri. Dan Allah.
Shi zaki faɗawa ba ni ba, tunda na fuskanci ya haukace. Kai har Shamsu zaka ringa zuwa kana faɗa magana akan kuɗi na? Tunda abin ya zama ma rashin mutunci, ni za ka zaka cinna ma hasada. Nawa ne da kai ne ka tara da zan maka hasada? Kuɗi na ne a hannunka kuma sai ka biya ni.
An ƙi a biya, ba za a biya ba. Kuɗi ga su.
Maganin gaskiya ba kyauta ba.
Ban kyauta ba kuma.
Gaskiya mai taimakon ka yi. Kuma sanin taimakon ya maka tasiri. Kuɗinka sun ƙaru. Kuma na san kana da halin biya. Ka biya shi kuɗinsa kawai a wuce wurin mana.
Ke kin san kuɗin gayan nan kuwa?
Na sani. Ya fi ka. Na san wannan. Amma kuma ka manta cewa sanadiyansa ne ka samu kuɗin da kake da shi yanzu. Kai fa na ga alamun fa kamar na fi ka wayo.
Ke?
Eh mana. Kana so ka hana kanka mai yawa.
Kin mai da kaɗan. Da za ka mai da kuɗin na cikin sauƙi. Ahmad dai da na sani. Wallahi ko miliyan 100 ka tambaye shi, shi mai iya baka ne.
Yes, of course. Na san ba zai hana.
To ka gani? Idan ma handama kuɗin kake so ka yi gaba ɗaya, ka bari mana tukunna sai ka samu da yawa.
Hajara. Hajara. Ba wai wayo kika fi ni ba. Mugunta kika fi ni. Muguwa.
To ai kai ne ka kasa gane bakin zaren.
A'a. Kin ga kuwa kamar wadda kika faɗa. In dai ana zaune lafiya da Ahmad, to duk kuɗin da na nema a gurin shi ba zai hana ni ba. Kin ga da zarar na mayar da wannan 50 ɗin, to duk lokacin da na nemi 100 da gudu zai bani ba sai an nemi shaidu ba. Gaskiya, gaskiya na so in ɓarar da garina. Amma ki kwantar da hankalinki, kamar wadda kin ka faɗa, babu wanda ya san Ahmad sama da ni.
Lafiya na ka shigo gidan nan ranka a ɓace ko sallama babu? Wa ya taɓa min kai ne gwarzon mijina?
Ki bar ni kawai da Allah.
Dan Allah ka faɗa min wa ya taɓa min kai. Ka sani ko ina da maganin wannan matsalar taka?
Ba ki da shi Murja. Ki bar ni kawai. Wallahi an daɗe ba a ɓata min rai irin yau ba.
Wa ya ɓata maka rai? Wa ya ɓata maka rai don Allah gwanina?
Wai ni ne yau ni.
Wai kai ne ka ƙara samun ka gaya min dan Allah duk hankali na fa ni yanzu ya tashi.
Ki bar maganar nan kawai. Sannan naki ma ba shi da wani amfani.
Ni gaskiya ba zan bari ba ni fa sai ka faɗa min wa ya ɓata maka rai.
Ok, kina son yadda raina ya ɓaci ke ma naki ya ɓaci ni to ba zan faɗa miki ba ki bari ɓacin ran kawai ya kasance ni kaɗai. Yafi.
Amma asara ne kai? To dan Allah na tambaye ka. Tsakanin da Allah matsalar babba ce? Za ta jima tana damun ka?
Kada ki damu. Matsalar za ta fi damun wanda ya kawo ta, amma ni a wajena ba wani abu ce.
To, ni dan Allah ne kawai ka gaya min kaji.
Zan faɗa miki amma ba yanzu ba. Murja ina Haidar ne?
Yana ciki ka san za su fara JAMB gobe? To yana ciki yana ta karatu.
Allah ya ba da sa'a.
Dan Allah dan Annabi ka tsaya. Dan Allah ka tsaya ka tsaya ka saurare ni maganan da nake so mu yi ba na so a sani. Ba na so kowa ya ji maganan dan Allah ka tsaya. Ka yi haƙuri.
Ina jin ka.
Ahmad, dan Allah, ka yi haƙuri ka yafe min abin da na aikata a gare ka.
Me za ka faɗa min? Ai ka gama faɗa min abin da kake so. Tunda har ni Ahmad ka kalle ni ka ce min ni ina maka hasada. Wallahi ban taɓa tsammanin akwai ranar da kai Shamsu za ka buɗe baki ka faɗa min irin wannan baƙan magana a kaina ba. Kuma na sani, kuma ka sani wallahi har cikin zuciyarka kai ma ka san ƙarya kake.
Wallahi na sani. Na san ƙarya nake yi. Zuciya ce ta ɗibe ni. Ni kaina ban san lokacin da na furta wasu kalaman ba. Sannan da Allah ba na so Murja ta ji wannan butulcin da na aikata. Ita dai Hajara ta riga ta ji bisa kuskure. Amma ka ga Murja da waɗannan yaran da suke tasowa a yanzu ba na so su ci, musamman su yaran. Ka san yaro a wannan shekarun da suke suna riƙe abu a ƙwaƙwalwansa har abada. To ba na so su tashi su rinƙa kallona da wannan abin a cikin zuciyarsu.
Ai ka fi kowa sanin halina.
Ka san abin da zan yi da abin da ba zan yi ba. Ka san ni rayuwata ba kowa yake sanin halin da nake ciki ba.
Yanzu so nake dan Allah mu tsara yadda za a yi in biya bashin nan. Sannan abin da ya gabata kuma dan Allah ka yafe mu.
A'a, ni ba wani lokaci, ni dai ina son ka biya ni dan kanka. Ka san bashi yana hana kwanciyar kabari.
Idan ka samu lokaci sai mu zauna.
A'a, ba wani wanda za mu zauna da shi. Mu zauna a gaban shaida ɗaya tak wadda ta san cewar da akwai wannan magana kuɗin.
Yanzu kana nufin wai babu wanda ya san wannan magana?
Babu wanda ya sani, Hajara ce kaɗai ta sani har yanzu.
A lokacin da muka yi tsarin, mun yi akan bayan wata 5 ne zan biya.
Haka.
Amma yanzu kusan shekara 1.5 kenan. Amma har yanzu ko sisi ban bayar ba.
Shamsu, baka kyauta ba.
Na sani. Shi yasa na nemi a min alfarma a yafe mu. Sannan kuma ka faɗi tsarin da ya kamata a yi ta yadda zan yi in dawo da kuɗin. Duk yadda ka faɗa kuma hakan za a yi.
To kai yanzu Shamsu sai na faɗa ma tsarin da za a yi. Kawai lokacin biyan kuɗi ya yi, in ka ga ga lokacin da za ka biya, ga tsarin da za ka biya ni kuɗi na ka biya ni, wani zama wani tsari za mu yi?
To shi kenan. Yanzu insha Allahu za ka ba da account, zan saka miliyan 20. Sai kuma duk bayan wata 3 zan rinƙa ba da goma goma har in gama biya.
A wata 9 kenan za ka biya rabuwar kuɗin.
Insha Allah.
Ya yi maka?
Eh, in Allah yarda hakan ya yi.
To duk account ɗina da kake da shi wanda yake hannunka kowanne ne ka tura a ciki. Allah ya baka ikon biya.
Amin, amin.
Hajara, ki zama shaida.
Na ƙara zama shaida. Abban Haidar, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi. Kuma dan Allah a yi haƙuri. Dan Allah.
Ba komai Hajara. Allah ya sa mu dace.
Eh, insha Allah zan tura maka.
Ba damuwa, duk wani account ɗina da ka sani a hannunka kowanne ne ka saka, ba damuwa.
To shi kenan. Abokina.
Ya aka yi Malam Shamsu?
Gaskiya maganganun da na faɗa sun yi kaushi da yawa. Tabbas ni dai baka yi min baƙin ciki ba, baka yi hassada a gare ni ba. Hasali ma taimakon da kai min, duk duniya babu mutumin da ya taɓa min taimako irin yadda ka taimake ni. Tabbas ka taimake ni, ka yi haƙuri da kalaman da na faɗa a gare ka da Allah.
Ba damuwa abokina. Ya riga ya wuce. Idan ka ba da miliyan 20 ɗin nan ba za ka takura kanka ba?
A'a, ba zan takura ba in Allah yarda, babu abin da zai tsaya in Allah yarda.
Kamar yadda ka faɗa, za ka ringa biya da goma goma duk wata 3. To, ka yi hakan saboda ba na son abin da zai kasance ka takura kanka. Ni ba wai matsa maka ne ba, abin da ka fi ƙarfi ne a wurina. Amma ina maka kwaɗayin ka sauke nauyin da yake kanka ne. Bashi bashi da kyau.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Allah sarki. Gaskiya samun amini irinka a wannan zamanin wallahi sai an yi da gaske. Muna godiya.
Umma!
Kai, kai. Me faru?
Ya Haidar, yana can a kwance a yashe. Kamar ya sha wani abu. Ga kwalaban ci a gaban shi. Umma!
Kai zo! Ina za ka je?
In jan faɗa ma Umma ne.
Yanzu sai ka wuce ni ka je ka gaya ma Umma?
Sai ku yanku.
Zo.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Nakan tashi in shiga cikin kasuwa domin na samu abin haɗi da nake kama mai gidana. Hakan ya sa abokiyar zamana ta kasa tsaye ta kasa zaune. Har sai da ta gano sirrin da ya sa mai gidanmu yake son cin abinci na a koda yaushe.
Umma ta mai sihiri ya daina cin abinci na.
Ai tun ran da na je gidanku na ji ƙanshin girkinta, na san lallai ta mai sihiri mai ƙarfi.
Hajiya, ke ma kin san sihirin?
Ƙwarai kuwa, amma ina da makarin shi. Ga sihirin kuma shi ne makarin.
Dahir Spices.
Duniyar ɗanɗano.
Daina tsorata. Ba dai wannan ne sirrin sihirinki ba? To ni ma na samu
Ina uwar gida, ina amarya. Ku nemo Dahir Spices in har kuna son mai gidanku ya ci gaba da kasancewa da ku a koda yaushe.
Ƙamshi, ɗanɗano.
Dahir Spices, duniyar ɗanɗano.
Dahir Curry yana da daɗin girki ƙwarai.
A yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Sharif Salisu, shugaban cibiyar Salama Islamic Medicine da ke nan garin Kano, unguwar Ɗorayi Babba. Yan uwa, kamar yadda kuka sani, mun saba taimakawa yan uwa akan matsalolin jinnu da kullewa harkokin rayuwa da abubuwa na lamarin aure. Wasu sun yi aure zama ya gagara, a wasu kuma suna so su yi auren abin yaƙi, ba san kuma dalili ba, manemi ya zo ya juya ba a samu natija ba, da kuma matsaloli na sammu da muke warwarewa cikin izinin Allah, da kuma abubuwa na jinnu da suke damun mutane, yan uwa. To alhamdulillahi, kamar yadda kuka sani, wannan shine ayyukan da muke yi. Mun kuma samu nambobin yabo daga kungiyoyi da dama na faɗin ƙasar nan da ma wasu ƙasashen akan abubuwan da muke bayarwa na gudunmuwa na taimako da izinin Allah. Wanda ya sa muka zo mu sake isar muku da sako, wato muna samun complain daga wurin mutane na magunguna. Wani zai ce yana buƙatar warwarewar harkokin rayuwa, amma kuma bai da kuɗin da zai bayar a masa addu'a, a sayi abubuwan kayan aiki a masa addu'a. To alhamdulillah, sai muka ga ya za a yi mu taimaki al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai muka zo muku da wannan sabulu. Wannan sabulu, yan uwa, sunan shi Alfatihi. A ƙwarai da gaske, duk mutumin da yake son harkar buɗin kasuwa, in dai yayi wanka da wannan, yana wanka da wannan sabulu, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam za a samu natija. Wannan bayanin wani abin sai kun same mu kai tsaye ko kuma mun yi waya da ku. Abu na gaba shine, yan uwa, akwai wannan Raddul A'da'i. Dukkanin wani makiri ko wani maƙiyi da ya sa ka a gaba, in Allah ya yarda, in kana wannan hayakin a gidanka ko a jikinka, matsalar da duk yayi maka za ta koma kansa. Kuma ko da wani abu ne, wannan hayakin ma sunansa ruƙiya a cikin gidanka. Saboda haka yan uwa, wannan mujarrabun ne, yan uwa sun gwada sun ga fa'idarsa. Sannan abu na gaba, akwai maganin ulcer sahihi wanda in an sha warkewa ake yi. Wannan shine Al'afwa, maganin ulcer sahihi wanda in aka sha warkewa ake yi. Saboda haka yan uwa, wannan shine abin da muka zo muku da shi, kusan in ce sabo. Wanda kuma suke nesa za su iya tuntuɓar mu a nambobin mu na waya da za mu saka a ƙasan wannan bidiyo insha Allah, ko su yi mana WhatsApp, duka za mu saurare su. Kuma su ma branch ɗin mu, ofisoshin mu za su zo kusa da su ba daɗewa in Allah ya yarda. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Me ka ce ka ji na sha?
Kamar ya sha giya, sai wani sumbatu yake yi.
Giya. Mu je ɗakin nan. Amma duk abin da ka gani, kada ka kuskura ka gaya ma kowa. Ka ji ko?
Har umman tamu?
Musamman ita ma. Mu je. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Yanzu kai sai da ka je ka kira uncle? Sai da ka je ka gaya mai? Yaran nan ka kwafsa mu wallahi. Dan ubanka yanzu kai.
Kai! Ma mutane shiru. Wani uban nasa daga ciki kake zagi? Na ce wannan uban nasa wanda ya haife ku?
Sorry uncle. Wallahi sharri yake mun.
Uncle ba shari.
Kai?
Uncle, ka kwalaban? Kusan kullum sai na gan shi da shi. Ban san kwalaban me ba.
Ina ka samu waɗannan abubuwan, waye baka?
Wallahi bani shi aka yi ne.
Waye baka?
Abokina ne. Dama ina mura. Shi ne ya ce in dinga sha kaɗan kaɗan. Kuma duk wannan fa ba wai lokaci ɗaya na shanye ba. Na jima ina sha. Da ina mura shine aka rubuta min kwalaban nan. Kuma murar tawa chronic ce. Da ta so ma ta zama limoniya. Aka rubuta min kwalaban aka ce in dinga sha.
Kai yanzu Haidar, in baka da lafiya ba za ka faɗa a gida a kai ka asibiti ba? Sai ka je ka faɗa wa abokai, ba ka tsoron su je su baka wani abin da zai cutar da kai?
Uncle, lafiya ta ƙalau fa. Kawai dama an ce in na sha zai sa ni nauyin bacci da mutuwar jiki. Shine kuma wannan banzan zai je ya faɗa maka. A faɗa wa Umma ko?
Bai faɗa mata ba. Abba, je ka waje za mu yi magana, ba na so mu yi magana a gabanka.
Ai uncle, hakan da ka yi shine ya dace. Bai kamata a mun hukunci a gaban ƙanina ba. Yawwa, wannan shine adalci.
Haidar, ba ka da lafiya, me yasa ba za ka yi magana a kai ka asibiti ba?
Uncle fa gani na yi mura fa ba wata babbar matsala ba ce. Me yasa na ce bari in yi maganinta a gida.
To yanzu wannan da kake sha, da ka sha ka samu sauƙi?
Sosai kai. Ai wannan tana yi. Sosai tana yi, uncle.
To kana ji? Ka rage sha. Ka rinƙa sha kaɗan kaɗan. Saboda ka san matsalar maganin mura, idan mutum yana sha da yawa, to mutane sai su zata kayan maye ne. So ka rinƙa sha kaɗan kaɗan.
To uncle, zan dinga shan murfi bibbiyu. Ya isa.
Yawwa, idan ka sha, idan ka ji baka samu lafiya ba, sai ka yi magana sai a kai ka asibiti. Ka ji ko?
Uncle, dama wancan yaron ne ba shi da fahimta. Dan ya ga ina bacci na, dan na ce ba zan iya tashi ba ina jin kasala. Wai zai ji ya faɗa wa Umma.
Ba za ta ji ba, ba zai gaya mata ba. Ka ji ko? Saboda ita ma kada ta maka mummunan fassara.
To uncle.
Ya makaranta?
Kamar muna da lectures yau, ko?
Tambaya na kake? Ajin mu ɗaya ne?
Eh fa, haka ne uncle, muna da lectures ina ga 10. Yanzu ina so in ɗan yi bacci ne zuwa 9. Ina ga haka sai in tashi in yi breakfast sai in tafi.
A mai da hankali a karatun ko?
To uncle. Daɗinta a ce ka samu iyaye wanda ba su san Komai ba, ba san duniya ba. Yanzu ba da gaske ya zata maganin mura ne. Ni anya ma zan je makarantar nan ma kuwa? Ina ga ma hotel kawai zan tafi in yi bacci na.
Kada ka kuskura ka gaya mata.
To uncle.
Yawwa. Mun yi magana da shi. Magani ne ya sha bisa kuskure, wani abokin shi ya bashi. Duk da cewa magani ne, amma magani ne mai saka maye.
Uncle, na ga fa a ƙasa fa ya kwana. Wataƙila ya kasa hawa katifan ne.
Haka ne. Amma dai kada ka gaya mata, kada ka gaya wa kowa. Mun yi magana da shi zai daina.
Allah ya sa.
Saboda a kullum ana so ɗa ya rinka aikata abin da zai sa iyayen shi farin ciki, ba wanda zai saka su baƙin ciki ba. Saboda yanzu da an gaya mata, zuciyarta zai iya bugawa ta mutu.
Uncle.
Ƙwarai da gaske, saboda tana son ku. Abba, wannan abin da Haidar ya aikata kuskure ne, amma ya riga ya gyara, ba zai sake faruwa ba.
Allah ya sa ban faɗa mata ba. Da na faɗa mata da yanzu na fara da na shirin faɗa mata.
Ƙwarai da gaske. To amma kaga yanzu abin ya tsaya daga gurina sai kuma kai ƙanin shi.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Rizoli daɗi daɗi, rizoli garɗi garɗi, rizoli tun da safe, rizoli ne mabuɗi, rizoli in kana shan rizoli garɗi garɗi, rizoli in kana shan rizoli kafi faɗi, rizoli in kina shan rizoli a ji kauɗi, rizoli idan na sha zana ba wa 'yan uwana, rizoli in na hango ta zana kai kuɗina, rizoli ko da safe a sha shi ko da rana, rizoli daɗi kamar na so da ƙauna, rizoli idan ka fara shi ba bari ganina. Akwai rizoli kafe, akwai rizoli madara, rizoli ga 3 in 1 kamfani da girma. Pure black coffee ne za ku sha da daɗi. Rizoli na da NAFDAC number, yana da ƙarko. Rizoli daɗi daɗi, rizoli garɗi garɗi.
Nakan tashi in shiga cikin kasuwa domin na samu abin haɗi da nake kama mai gidana. Hakan ya sa abokiyar zamana ta kasa tsaye ta kasa zaune. Har sai da ta gano sirrin da ya sa mai gidanmu yake son cin abinci na a koda yaushe.
Umma ta mai sihiri ya daina cin abinci na.
Ai tun ran da na je gidanku na ji ƙanshin girkinta, na san lallai ta mai sihiri mai ƙarfi.
Hajiya, ke ma kin san sihirin?
Ƙwarai kuwa, amma ina da makarin shi. Ga sihirin kuma shi ne makarin.
Dahir Spices?
Duniyar ɗanɗano.
Daina tsorata. Ba dai wannan ne sirrin sihirinki ba? To ni ma na samu na.
Ina uwar gida, ina amarya. Ku nemo Dahir Spices in har kuna son mai gidanku ya ci gaba da kasancewa da ku a koda yaushe.
Ƙamshi, ɗanɗano.
Dahir Spices, duniyar ɗanɗano.
Dahir Curry yana da daɗin girki ƙwarai.
Wai me ya fito da ku?
Ai kai na biyu.
Biyo ni kuma kaman wani wanda ya sata.
Eh mana, ka ce min za ka sako falo ka zo ka yi wurdi, kuma na leƙo na ga baka nan.
Ke har kin bar gurin antin naki?
Anti ce kin buɗawa ina fitsari.
Ke ma dai kina da matsala, Ikram. Yaushe za ki fi fitsarin nan ne? Kullum fa girma kike ƙara, yanzu fa shekarun ki 5 a duniya. Ya ci a ce kin daina wannan fitsarin kwanciya.
Ah, shi fitsari ai ba a daina shi sai lokacin daina shin yayi. Amma ba damuwa. Zan nema mata maganin bature ko maganin gargajiya insha Allah.
Wallahi abanta ma yayi yayi, amma dai bata daina ba.
To amma ai kuma menene, ai bai kamata ta yi mata faɗa ba.
Ikram, ƙara ta kika kawo dan na miki faɗa? Ke ma in kina jin fitsari, sai ki dinga faɗi ko?
Ai Umma za ta yi faɗa idan na yi fitsari.
To shikenan, zan daina miki faɗa, amma idan kika ji fitsari, ki dinga faɗi, kin ji?
Kai kawai in ci wancan na yi ba.
Ah, please Hajara, wannan magana dai a bar shi. Amma na fa san yadda abin ne yake nema. Kuma shi fitsari ai ba a jin shi kawai, sai dai a ga an tashi an yi. Ikram?
Na'am.
Kada ki damu. Ke ma zan saya miki gadonki mai kyau da shimfiɗarki. Ki duk abin da kike so ki yi. Tunda dai ba ta so a rinƙa mata fitsari akan katifanta ita ko?
To.
Wani ina ka je ne ma da sanyin safiyan nan, da sassafe fa ka fita?
Na je gurin 'ya'yana ne, mun zauna mun ɗan tattauna da su.
Lallai.
Ka aikata mugun aikin da duk wanda ya aikata shi hukuncinsa wuta ne. Amma ai ka riga ka mun alƙawarin cewa ka daina ko?
Wallahi na daina, na daina Fauziya, yaudara ta aka yi.
Da me? Da kuɗi?
Da kuɗi aka yaudare ni a daidai lokacin da nake buƙatar su. ‘Yarmu ta girma, ta kai a saka ta a makaranta. Ba ni da kuɗin da zan saka ta. Ba mu da kayan abinci a gidan nan. Ke kanki, kayanki duk sun mutu. Ya kamata a ce in canja miki. Amma duk ba ni da halin da zan yi. Sai na gwammaci in yi haka.
Shi kenan kawai saboda kana so ka faranta mana, sai ka je ka jefa iyalan wasu cikin tashin hankali?
Fauziya, ki sani ni jahili ne. Ban san kowa ba, ban iya komai ba, babu abin da na saba sai ɓarna. Yanzu ne hankali ya fara zuwa min. Kuma kin san duk wanda yake samu mu aikata ɓarna, in ba ɓarnan nan muka yi ba, wallahi ko mun je mai da buƙatunmu na yau da kullum ba za su mana ba, musamman ni wanda suka san yanzu ba na tare da su.
Na yi da na sanin auren ka, Ɗanlami. Don kawai kana so Nabila ta yi karatu saboda mu ci mai kyau, mu sha mai kyau. Yanzu ka san halin da 'ya'yan wanda ka kashe suke ciki?
Na taso da irin wannan rayuwar ne Fauziya. Ba abin da na sani sai shashanci. Wannan karan sai na ga idan na yi wannan guda ɗayan kamar shi kenan na ci banza. Ashe wannan guda ɗayan shi ne abin da zai tarwatsa rayuwata da farin ciki na gaba ɗaya. Don Allah Fauziya, ina roƙonki, kar ki rabu da ni.
Idan na rabu da kai ban san halin da za ka faɗa ba. Don haka ba zan rabu da kai ba. Amma ka sani, ka cutar da 'yanmu, sannan kuma ka sa na fara tsanarta. Saboda tana rayuwa ne cikin jini. Ka sani, na fara tsoron duk wani abincin da kake kawo a cikin gidan nan. Kar ka manta fa, ni ma na yi shaye-shaye. A duk lokacin da na ji an raba wani da ransa, ba na samun kwanciyar hankali. Rai fa, rai fa aka ce maka.
Don Allah ina roƙonki, Fauziya, ki ban shawara. Ki bani shawara. Ban iya gaya ma kowa ba. Ba zan iya gaya ma kowa ba. Ke kaɗai na gaya ma, Fauziya. Saboda na san iya wuya kina tare da ni don kina so na. Na roƙe ki da girman Allah. Ki gaya min. Ki ban shawara, zan ɗauka.
Sai ka je ka tambayi malamai. Ta yaya za a yi ka kankare laifinka kafin wanda ya ka kashe ya ja ka kuje gaban Allah?
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ye kowa jama'ar cikin wannan kasuwa, ga wata gagarumar sanarwa daga bakin sarkin kasuwa.
Yawwa, a taurara da kyau, a ji wannan sanarwa, a da kuma da kashedi. Daga yanzu duk wanda zai sayi data idan ba a wajen yayan Shantali ba, to kada mu sake ji ya sayi wata data. Yawwa, a ji a sani.
Ai ranka daɗe, data ya Shantali shege tsada ne gare ta.
Ga ta da saurin karewa.
Ai ko ni jiya ta bani kunya wajen biyan kuɗin kaya don ba ta da ƙarfi.
To jama'a, a matsayina na mai kare haƙƙin mutane, za mu ji ra'ayin mutanen wannan kasuwar. Ranka ya daɗe, wata data ce tafi maka sauƙin amfani?
Gaskiya E3 data.
Kai fa?
Gaskiya E3 data ce.
Kai fa?
E3 data ce.
Sauƙi abin da ya dace.
Barki mu ma abin da ya dace.
Wace data ce tafi kowace data sauri?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data sauƙi?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data saurin sarrafuwa?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data sauƙin biyan buƙata?
E3 data.
Kuma za ku yi amfani da E3 data. Ku shiga Play Store ko Apple Store ɗin wayoyinku, ku sauke manhajar E3 data. Muna sai da katin wutar lantarki, katin waya, TV subscription, registration na JAMB, NECO, WAEC. E3 data domin sauƙaƙawa al'umma.
Wallahi na ga ɓacin rai a fuskanta, kamar abin bai mata daɗi ba, kai kuma ka je kana biye mata.
To ai tafi ki gaskiya ne, saboda ai tana da ledanta wanda idan ta yi fitsarin baya taɓa katifarki.
Sauka take yi kan ledan, sauka take yi, fitsarin ma mai shegen warin tsiya. Ni fa ban gane maka ba, kamar ka fara santa, kuma so ma na gaskiya. Kai, ni fa na fara gajiya.
Kin gaji, kina nufin in sake ta kenan ta tattara dukiyar ta zai gaba?
To har yaushe? Kullum kana shiga ka rufe ƙofa da ita. Matar da na tsana ba na son gani. Duk saboda me? Saboda kawai ana so a cimma buri ɗaya? Har yaushe?
Zo zauna mai magana mu fahimci juna. Dan zauna mana. Hajara, abin da nake so ki gane, a yanzu haka rayuwar Haidar ta taɓarɓare. Kullum abubuwan ci gaba suke ba baya ba. Nutsuwarsa da hankalinsa ba za su taɓa dawowa daidai ba. At the other side kuma, ga 'yar duniya nan ta sako shi a gaba, sai abin da take so yake yi dole. Ga kuma su Jagir, kullum kawo mashi kayan shaye-shaye suke yi kala daban-daban. Ɗan karatun Kur'anin da yake da yanzu baya yi, balantana har a yi tunanin cewa zai dawo hayyacin shi. Irin wannan rayuwar da yake yi, rayuwa ce da take buƙatan kuɗaɗe. Daga lokacin da kuɗin da suke hannun shi suka ƙare, to babu inda zai yi tunanin ya dawo sai gurina. Ni kuma a lokacin zan yi amfani da wannan damar in gindaya mashi sharuɗa da irin dokoki da nake so dole ya bi. And he has no option than kawai ya bi. Ni kuma daga lokacin zan hana shi kuɗin, zan kuma yi barazanar cewa zan sanar da mahaifiyar shi irin rayuwar da yake yi a yanzu.
To, ya za a yi dukiyan ya dawo hannunmu?
Wannan abu ne mai sauƙi. Dole zai saka mana hannu mu kwashe komai, ko yana cikin hayyacin shi ko baya ciki.
To uwa fa?
Ita wannan mai sauƙi ne. Daga zaran abun sun ƙare, Komai na hannunta ya ƙare, dole za ta yi gaba ta bar mu mu ci gaba da rayuwarmu.
Ni fa so nake a mata koran kare saboda bakin cikin ta kunsa mu a cikin raina.
Ke dai ki bari kawai, ki kwantar da hankalinki, Allah dai ya ara mana lokaci.
Ni fa gani nake kamar ka fara santa.
Idan har baki zargin cewa na so masanta ba, to ban cika cikakken shu'umi ba. Dole ne kowa zai yarda cewa ina santa, ina ƙaunarta. Ta wannan hanya ne za mu ci kasuwarmu, mu ci kasuwa ta watsi ba tare da wani ya yi zargin cewa za mu danne musu hakkinsu ba.
Mugu.
Mijin muguwa.
Wallahi Umma, mun so mu gyara komai a tsakaninmu, sai muka fahimci cewa ba mata makaranta yake ba. Tun yana zuwa a sati sau ɗaya, yanzu kwata-kwata ma baya zuwa.
Haidar ɗin?
Wallahi Haidar Umma, abin da mamaki yadda Haidar yake son karatu, dukkan mu shi ke koya mana a secondary school. Ke shaida ce Umma, har gida muke bin sa.
To yanzu in tambaye ku. Ku da kawo wannan maganan, me kuke so a masa?
A'a, haba Hajara. Yanzu so kike yi su shiru su ƙyale shi? Waɗannan yaran da yake gani, abokanan Haidar ne tun ƙuriciya. Tsakaninsa da Haidar tamkar tsakanin marigayi ne da mijinmu. Duk wani abu da za su nufi Haidar da shi a rayuwa bai wuce alkhairi ba. Ba za su taɓa faɗan sharri a kansa ba. Tunda ke ga sun zo sun kawo wannan magana, babu ƙarya a cikinta, wallahi gaskiya ne.
Allah sarki, ai ban sani ba ne, ke haƙuri.
Nabil, na gode, Munir, na gode. Allah Ubangiji muku albarka. Insha Allah rabu zan yi wani abu akai.
To Umma, amma dai a bi shi a hankali, kar a
Ba komai, ba komai, kun ji? Ku je kawai, Allah ya muku albarka. Ka gaishe min da Hajiya Samira, Munir. Kai ma ka gaishe min da Ummu da Allah idan ka je gida. Na gode sosai, in Allah ya yarda zan yi abin da ya dace.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Assalamu alaikum.
Aminu alaiki salam Hassana. Har kin ƙaraso?
Na ƙaraso. Tun daga bakin gate na shigo ina ta sallama ina ta magana ma shiru. Na ɗauka ko kina sama kina kallo ne.
Wallahi kin gani nan gabaki ɗaya raina a ɓace yake. Ina so in downloading ɗin fim ɗin Gudun Ƙaddara. Gabaki ɗaya network ya hana ni in yi abin da nake so. Yanzu ma kin gani nan na shirya ne zan je kawai kalla a sinima domin na ƙosa in fara kallon shi.
Baki da labarin Sunna Data?
Sunna Data. Ke ni gabaki ɗaya fa na daina wannan application ɗin a ce wani ke kaza ki kaza, gaba ɗaya na daina domin duk na kasa samun abin da nake so.
Tam ai kam Sunna Data ita ce namba ɗaya inda zaki downloading ɗinki ke abubuwan ki cikin sauƙi sauƙi sannan kuma da aminci.
Tabbas Sunna Data ingantacciya ce. Domin samun cikakkiyar gamsuwa, za ki iya downloading a Play Store ko a App Store ko kuma ki danna www.sunnadata.com.
Wannan haka yake, manhajar Sunna Data ita ke biyan bukatunmu na yau da kullum.
Ka kasance a layin Sunna, ka yi amfani da Sunna Data.
Momi ce. Assalamu alaikum, Momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da local kayan kicin tsakani da Allah?
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen
Muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke Ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahus Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
Wannan kasaitaccen shiri zai fara zuwa muka a ranar Alhamis 9 ga watan April na wannan shekara ta 2026 a YouTube channel mai suna Alrahus Film Production da ƙarfe 8:30 na dare da kuma Algaita TV da misalin ƙarfe 9 na dare.
Haidar ba ta motsi fa.
Yan uwa abokan kasuwanci bayan downloading domin samun fastar wannan fim mai suna Wani Dare, za ku iya tuntuɓar wannan lambar kamar haka: 08094498830 ko kuma 08034573219. Wani Dare.
Muna masu matuƙar alfahari da ku, 'yan uwa abokan kasuwanci, wato 'yan downloading, sannan muna matuƙar yaba muku wajen ƙoƙari da kuke yi domin siyan fastocinmu. A wannan karan ma muna fatan za ku ci gaba da ba da haɗin kai kamar yadda kuka saba. Domin mallakar fastocin wannan fim mai suna Wani Dare, za ku iya tuntuɓar mu a wannan lambobi kamar haka: 08094498830 ko kuma 08034573219.
Abba.